نستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باقي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara keɓance Allah Tabaraka wa Ta'ala da yabo da godiya da ya azurta mu isuwa wannan sahiya mai albarka, sahiya Alhamis, 2 ga watan Ramadan Mubarak na hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, wanda yake daidai da 19 ga watan 2, 2026 miladiya. Muna nan Masjidu al-Imami Qalun rahimahullahu ta'ala. Wannan shi ne darasi na biyu ko zama na biyu daga ɓangaren abin da shahi tafsirin Alƙur'ani da ɓangaren al'ummahat. Muna cikin Suratul Nisa'i, ƙarƙare bayanin aya ta 115, wa man yushaqiqir rasula. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير، ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم، ونصله جهنم وساءت مصيرا.
Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa wa man yushaqiqir rasula, duk wanda ya saba ma wannan manzon, wa yattabi' min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, bayan shari'a ta bayyana a gare shi, wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin, kuma ya bi tafarkin da ba na mu'minai ba, nuwallihi ma tawalla, za mu jibanta masa abin da ya jibanta, wa nuslihi jahannama, kuma za mu toya shi a cikin wutar jahannama, wa sa'at masira, kuma lalle makoma ta yi muni.
Jiya mun ji fassarar wannan aya daga bakin ko ta cikin littafin shugaban masu tafsiri baki ɗaya na duniya, al'imamu Abu Ja'far At-Tabari rahimahullahu ta'ala, a cikin tafsirinsa Jami'ul Bayan, wanda kuma mun sake yin ƙasa kaɗan mun sake ji daga al'imamu Az-Zamakhshari, masanin wato yaren Larabci kuma ƙwararre, kuma a nan ya yi adalci duk da kasancewa shi ba mu'tazile ne. Yau za mu ji daga ainihin al'imamu al'allama al-Sheikh Nasiru Sa'adi rahimahullahu ta'ala. Mala yake cewa wa man yukhalifu rasula, wa man yukhalifir rasula, duk wanda ya saba ma wannan manzon sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa yu'aniduhu, yazo ya nuna mashi kiyayya fi ma ja'a bihi, cikin abin da yazo mashi da shi, min ba'da ma tabayyana lahu al-huda, bayan shari'a ta bayyana a gare shi, bidala'il, da dalilai alqur'aniyya na alqur'ani, wal barahin, da ainihin dalilai annabawiyya na annabta, wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, yabi hanyar da ba ta mu'minai ba, wa sabiluhum, hanyar su, huwa tariquhum, shine tafarkin su, fi aqaidihim, a cikin aqidunsu, wa a'malihim, da kuma ayyukansu. Duk wanda ya bi hanyar da ba ta annabi ba, ya bijire ma annabi, ya kuma bijire ma al'ummar mumunai, wani wallahi ma tawalla, za mu jibanta masa abin da ya jibanta ma kansa. Ay natrukuhu wa makhtarahu li nafsihi, za mu bar shi da abin da ya za a ma kansa. Wa nakhdhuluhu, mu yaɓar da shi, mu yarbar da shi, mu asaratar da shi. Fala nuwaffiquhu lil khairi, ba za mu dakatar da shi ba ga alheri, li kaunihi ra'a al haqqa, domin ya ga gaskiya, wa alimahu, kuma ya santa, wa tarakahu, ya basa. Wa jazaohu, sakamakon sa, min Allah, a wurin Allah, adalan, a matsayin adalci, an yubqiyahu, ya bar shi, fi dalalihi, a cikin batarsa, tunda ita ya zaba. Ha'irin, yana mai ɗemuwa a ruɗe a cikin addini, ruɗaɗɗe a cikin addini. Wa yazdadu dalalan, ya ƙara ɓata, ila dalalihi, zuwa wani ɓatarsa. Wannan shi ne abin da babban malami ya fara faɗa a cikin wannan ayoyi, a wannan aya. Nuwallihi ma tawalla, ma'ana zalika shine za a ƙyale shi, za a rabu da shi da abin da ya zaɓa makai ne, kuma a taɓar da shi, ba za a data da shi ga alheri ba. Allah zai taɓar da shi, Allah ba zai datar da shi akan abin da yake daidai ba. Saboda me? Saboda ya ga gaskiya kuma ya santa, ya batta. Sakamakonsa a wurin Allah, a wajen adalci na Allah, shine ya bar shi da abin da ya zaɓa, ya rudar da shi, ya ƙara ɓata akan ɓatarsa. Kamar yadda nemo da bayani jiya, muna faɗa wannan magana ne ba wai don muna son mu faɗe ta ba, amma dole ne mu faɗe ta saboda abu ne na ƙwato al'umma daga halaka. Dukkan muna gaba ɗaya mun yi karatu ga 'yan ɗariƙa na Tijjaniya da na Ƙadiriya, dukkanmu. Amma me muka karanta?
Me suka karantar da mu? Shari'a, sunnan manzon Allah. Amma su da me suke aiki? Da me suka runguma? Tijaniya, Ƙadiriya. Idan ka tambaye ni me bambanci tsakanin Tijjaniya da Ƙadiriya, da Tijjaniya da Ƙadiriya da musulunci da shari'a da sunnar Annabi Muhammad, me bambancin su? Sai ce bambancin su kamar sama da ƙasa ne. Bi ma'ana shattana bu'dal mashriqain. Musulunci shine abin da ya zo cikin Qur'ani wanda manzon Allah ya shekara 23 yana koyawa. Musulunci shine hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda maganganun da manzon Allah ya yi a cikin waɗannan shekaru 23 na fassarar Qur'ani da bayanan da annabi yawa al'umma na ga yadda za a yi kaza, ga yadda za a yi kaza na ibada. Wani abu ma ba zai yi bayani ba, zai tashi kawai ya yi su gani, zai tashi ya yi su gani. Dole shi ake kira musulunci. Kuma na san duk mutum mai adalci ya san wannan shine musulunci. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shekara 23 yana wannan aiki. Turan da aka fara saukar mashi iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, ya fara wannan aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya koyar da sahabbansa. Har ran da aka sauka mashi al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Da kuma rana ta ƙarshe ya rage saura kwana 8 ya rasu. Wa taqu yawma turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Ita ce aya ta ƙarshe, ba a sake saukar da wata aya ba. Tun da aka fara saukar da Iqra zuwa ranar da aka kammala saukar da Qur'ani, manzon Allah Qur'anin nan bayanin sa yake yi, ku yi kaza, ku bar kaza saboda Allah ya ce kaza, ku yi kaza, ku bar kaza saboda Allah ya ce kaza, ga yadda ake yin kaza. Har ma ya zo ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah yadda kuka ga ina yin sallah. Khudhu anni manasikakum, ku koyi yadda ake yin aikin haji daga gare ni. Annabi yayi azumi suka gani, yayi aure suka gani, ya aurar suka gani, yayi naɗe-naɗe na muƙamai iri-iri, naɗe-naɗen malamai, naɗe-naɗen alkalai, naɗe-naɗen ambasadoji suka gani, harkokin siyasa duk suka gani, ya naɗa sojoji na yaƙi wani lokaci ya je da kansa duk suka gani, harkokin zakka, harkokin alkomi suka gani, ya yanke hukunci a wajen doka, ya yanke hukuncin kisa, ya yanke hukuncin yankan hannu, duk suka gani. Wannan hukuba, wannan zamani, wannan ayyuka da manzo Allah cikin wannan lokaci ake kira addini, shine addinin musulunci. Kuma wannan addinin musulunci yana cikin Alqur'ani, cikin Bukhari, cikin Muslim, cikin Muwatta Maliki, cikin Abu Dawud, cikin Nasa'i, Ibn Majah, Musnad Imam Ahmad, Musnad al-Imam Shafi'i, Musnad al-Imam Hakim, Sunan Daraqutni, Sahih Ibn Khuzaimah, Sahih Ibn Hibbana, Jami'u Tirmidhi, sauran littattafan sunna. Duk an rubuce wannan abun da manzo Allah cikin shekara 23. Shi ko kwafin Qur'anin ƙwaya ɗaya da aka kwafa aka aje shi, sai da aka zo aka kwafa shi kwafi wajen kwafi 6 ko 8.
Aka tura malamai gwargwadon yadda ya sauka na kira'o'i. Aka tura malamai Masar, aka abinan Iraki, aka tura a Basra, aka tura Sham, aka tura Makka, aka tura Madina, aka koyar. Duk cikin waɗannan hukuma na sahabbai aka yi wannan aiki, zamanin sahabbai aka yi wannan aiki. To wanga shi ake kira addinin musulunci. To wannan shine yan ɗariƙa suka koyar da mu na Tijjaniya, shine yan ɗariƙa na Ƙadiriya suka koyar da mu. Ita Tijjaniya da Ƙadiriya yaushe aka fara ta? Da Tijjaniya da Ƙadiriya ba a fara ta ba sai bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, sahabbansa sun bar duniya gaba ɗaya, sannan aka fara magana kirkire-kirkiren biɗa. Ashe kaga akwai mace tsakanin addinin musulunci da Tijjaniya da Ƙadiriya. Wannan wani tafarki ne aka ɗauko aka ce wai za a gyara zuciya da shi. Tafarki ne aka ɗauko wai na gyaran zuciya, wai na komawa ga Allah, wai na tarbiyya. Sai aka zo aka ƙirƙiro wani abu da ake kira wai shi sufanci, wai gyaran zuciya. Idan ka tambaye su, to shi manzon Allah abin da ya cikin shekara 23 ba gyaran zuciya ba ne? Me yasa ba za a tsaya ga nashi ba? Su Abubakar karanta wanda suka yi gaba da su Abu Hurairata, su Ali ibn Abi Talib, su Hassan, su Husaini, duk ba gyaran zuciya ba ne? Me yasa ba za a tsaya akan nasu ba, sai dai na Tijjani ko na Abdul Qadir Jailani? Saboda mi da sauran sufaye? Kun ji bambanci. Shi yasa muka ji daɗin maganar da Sheikh Ibrahim Dahiru Bauchi ya yi, ya ce jama'a ku daina karatu littafin Tijjaniya, ku ci gaba da karanta littafin musulunci. Yanzu aina yayi adalci ko? Tun da ya rarraba tsakanin littafin Tijjaniya da littafin musulunci, shi ya faɗa da kansa, ba wani ya yi mashi ilzami ba ya ce dole sai ya faɗa. Ya ce ku karanta, ku daina karanta mana littafin Tijjaniya, littafin Tijjaniya namu ne, ku karanta littafin musulunci. Kuma wannan magana tashi ita ce gaskiya, Tijjaniya daban, musulunci daban. Bari in gaya muku, ina da malami sunansa Malam Bakabi, Allah ya gafarta mashi. Da mu a gare mu 'yan Tijjaniya waɗanda kafirci su bai bayyana ba, suna nan a matsayin musulmi, na ce musu Allah ya ji kansu. Malam Bakabe, gare shi na koyi Bulugul Maram. Bulugul Maram na Ibn Hajar al-Asqalani, anan na koyar da ku anan makarantar Bulugul Maram. To gare shi na koye shi, gare shi na koye shi. Dan Tijaniya ne. Akwai Tijaniya cikin Bulugul Maram? Akwai Tijaniya cikin Ahadari? Waye assasa ita Tijaniya? Sunansa Ahmad Tijani. Idan kana son ka ga Tijaniya, sai da karanta Jawahirul Ma'ani, sai da karanta Jawahirul Ma'ani da sauran littafai da aka rubuta akan Tijaniya, dan tana littattafanta daban wanda kana ɗauka ka fara karantawa tsikar jikinka za ta tashi, tsikar jiki. Ƙadiriya tana littattafanta daban wanda idan ka karanta za ka ji tsikar jiki, ka ji rena Allah, ka ji rena manzon Allah, tozartar da Ƙur'ani, tozartar da sunnan manzon Allah. Kuma a yanzu ma suna faɗa ai cewa su suna bin sunna. Wasu suka da ya fito yana ainihin a wasu suka da ya fito yana suka hadisan manzon Allah, sun ce musu yadda ba, kuma suna da gaskiya, domin shine musulunci suka karanta, suka karanta da duniya. Tijaniya su can abu su da abisu. Wanda yake da rabon shari'a, Allah ya shirya da shi ya bari, wanda kuma Allah bai ba iko rabon shari'a ba, ya mutu yana bautar kabari, yana bautar wani shehi, yana bibita shehunai bisa ga Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Laifi suka yi. Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, duk wanda ya saba ma wannan manzon bayan shari'a ta bayyana gare shi, ya san Buhari, ya san Muslimu, ya san Abu Dawud, ya san Ibn Majah, ya san Nasa'i, ya san Jami'u Tirmidhi, ya san Musnad al-Imam Ahmad, ya san al-Musnad al-Imam Hakim, ya san al-Qur'an al-Imam Baihaqi, ya san Sunan Darimi, ya san Sahih Ibn Khuzaimah, ya san Ibn Hubbana, ya san sunna, ya san Qur'ani, ya san tafsir Ibn Kathir, ya tafsir Ibn Jarir Tabari, ya san tafsir al-Imam Qurtubi, ya san tafsir al-Imam al-Baghawi, ya san Zadul Masir al-Imam Ibn Jawzi, ya san tafsirin ahlus sunna waɗanda suka zo suka rubuta tafsiri, ya san su, ya bar su ya koma mu wani abu daban wanda ba su ba. Nuwallihi ma tawalla. Ka gani? Ittaba ghayra sabilil mu'minin. Su waye mu'minin? Sahabban Annabi Muhammadu da tabi'ai da tabi'u tabi'ina. Su an mu'minan ga da Allah ya ce wa yattabi ghayra sabil mu'minina. Man humul mu'minuna huna? Su waye ake nufi? Sahabbai da tabi'ai, tabi'u tabi'in. Su ne Annabi Muhammadu yake cewa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, khairul qarni qarni wa khairun nas qarni, khairul qarni qarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Mafi alherin zamani shine zamani na, inji Annabi Muhammadu. Waye wani zamani? Zamanin manzo Allah, zamanin sahabbai, shi da almajiransa. Har wani zamani ya zo ya ƙare, thumma alladhina yalunahum, sannan waɗanda suke bi su baya, shi ma wannan generation ya zo ya ƙare, thumma alladhina yalunahum, sannan masu bin su baya, shi ma ne ya zo ya ƙare. Ga ɗabi'a ta generation da wahala ya ƙare sai ya kai shekara 100. Shi yasa aka lissa aka ce shekara 100, 100, 200, 300, waɗannan su ne mutanen kirki. To waɗanda suke kan tafarkin sahabbai ba su kauce ba har ya zuwa wannan karnuka guda uku su ƙare, to waɗannan su ne muminuna, su aka ce mumunai. A cikin ƙarni na biyu da na uku akwai 'yan bid'a. To ba ruwanmu da 'yan bid'a ƙarni na ɗaya da ƙarni na biyu, ba ruwanmu da wannan 'yan bid'a. Waɗanda suke ahlus sunnan ƙarni na ɗaya su ne suke bin abin da sahabbai suke a kai. To waɗanda suka tsaya akan abin sahabbai suke a kai na ƙarni na ɗaya, da su muke magana, su ne mumunai. Sannan sai waɗanda suka bi ƙarnin sahabbai, waɗanda suka bi tabi'ai, tabi'u tabi'ina, suka bi tabi'ai akan abin da sahabbai suke akai, wanda su ba su ne ake nufi da muminuna. Kenan shekara ta 100 ta farko shine zamanin Annabi da sahabbai, dukkan su mutanen kirki ne gaba ɗaya. Abin da suke yi gaba ɗaya addinin musulunci suke a kai duka. Amma da aka zo ƙarni na biyu, wato zamanin almajiran sahabbai, daga nan aka fara samun matsaloli da yan bidiyoyi. Daga nan aka fara samun bid'a ta fara tsiro, har ta dan fara girma. Da ta je ƙarni na uku aka ƙara samun manyan yan bid'a. Dan al-khawarij, babu ba khawarije ko ɗaya cikin sahabban Annabi Muhammadu. Daga cikin tabi'a aka fara samun khawarijawa, su suka kashe Sayyidina Aliyu, su suka kashe Sayyidina Hassan, su kai Sayyidina Husaini. Khawarij cikin karnin almajiran sahabbai ne. Daga nan aka samu waɗannan matsaloli. Tabi'u tabi'ina haka aka samu mu'tazilawa suka fara bulla a ciki. Shi yasa idan aka ce ƙarnin nan uku, to za mu ware mu ce ƙarnin sahabbai kowa mutumin kirki ne gaba ɗaya duka. Sai almajiran sahabbai mafi yawan su mutanen kirki ne.
Daga nan akwai miyagu a cikinsu, sai mu ware miyagu mu watsa da su, dan an san su, an san su ai. Sai mu je ƙarni na uku, akwai mutanen kirki, an san su, su ne ake magana, su ne mumunai, sai a ware bara gurbin. Da haka sai ya zama wa man yushaqiqir rasula. Ku fahimci wannan magana da kyau, mun zauna dan mu fahimta ne. Wa man yushaqiqir rasula, duk wanda ya sa'a ba wannan manzon, min ba da ma tabayyana lahul huda, bayan shari'a ta bayyana gare shi, alkitabu was sunna, wa yattabi ghayra sabilil mu'min, yabi hanyar da ba yan karni na farko ba, da mutanen kirkin karni na biyu, da mutanen kirkin karni na uku, nuwallihi ma tawalla, za mu bashi da batar da ya zaba, wanda ba Qur'ani da sunna ba. Wa nuslihi jahannama, mu kona shi wutar jahannama, wa sa'ad masira. Annabi wanda zai rasuwa fa jama'a, ya rage mintota ko sakanni ya rasu, yace Allah ya la'anci Banu Isra'ila, sun riki kaburran annabawansu masallatai. Amma yanzu wanda a ɗan ɗariƙa, ɗan bid'a, wasiya za yi idan ya mutu a rufe shi a cikin masallaci. Ko kun ga nama idanunku kiri da muzu abin da ya faru a Bauchi. Dole mu faɗa ba, dan saɓanin addini ne. Me kai shi masallaci? A kai shi makabartar musulmai mana, ko a rufe shi a gidansa. Amma me kai shi masallaci? A kai shi makabartar musulmai. Idan abun ya ƙi, ana akwai wasu dalilai ko wani tsoro ko da abu, to a rufe shi a cikin gidan shi mana, amma ba dai masallaci ba. Duk kai shi masallaci in ban da sabanin sunna Annabi Muhammadu. Quburiyun, quburiyun, masu bautar kaburra. Da yake halin da ake ciki a yanzu, abubuwa sun bayyana, wasu abubuwa ba su isa su musanta su ba. Lokacin da aka zo aka cire subsidy ɗin nan, matsala ta zo ta mamaye al'umma, man fetur ya yi sama, yana 100 da wani abu ko 200. Man fetur ya haura ya kai 1000. Wani zuwa ya yi kabarin Inyas ko kabarin wani shehi, yana haka yana addu'a: "Shehi, ka taimake mu, man fetur ya yi tsada, ka taimake mu, man fetur ya yi tsada, a taimake mu a samu sauƙi, abinci ya yi tsada." Haka yake roƙo, irin roƙon da ake wa Allah ga wani matacce. Wa man yushaqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'min nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama. Dole a faɗa mutane wannan abu ba daidai bane, saɓanin abin da manzon Allah ya bari na huda, saɓanin shari'a ne, ba shari'a manzon Allah bace. Allah kiyaye. Jiya jiya nake ganin, yau da safe nake ganin wani shehi yana cewa idan an je aljanna da tashar kiyama, ba zai yarda da wani waliyi ya saka almajiransa a aljanna ba in ba Shehu Ahmad Tijjani ba kafinsa. Ba zai yarda wani waliyi ya saka almajiransa aljanna ba, ya riga saka almajiransa aljanna ba in ba Shehu Tijjani, in ba ya dai daga ba Shehu Ahmad Tijjani, amma in ba haka ba, ba zai yarda ba. Dan girman Allah, waye yake da mallakar aljanna? Dana tambayar ku nake yi, wa yake da mallakar aljanna? Don Allah, waye? Eh, wa yake da mallakar aljanna? Allah yake da mallakar aljanna. Don ya kamata wani malami ya hito ya ce shi yake da mallakar aljanna? To akwai wanda ya ce ai suna aljanna, suna bakin aljanna, suna lahira, suna bakin aljanna. Duk wanda bai shiga Tijaniya ba za su bashe shiga aljanna ba. Amma in ka shiga Tijaniya, To ko ka zo ka ce ba za ka shiga ba, za su zo su jawo ka ko da igiya sai sun kai ka aljanna. Yanzu waye yake da aljanna kenan, su ko Allah? Sun nuna su suke da aljanna kenan. Wayannan abubuwa ne, magana ce za ka ji magana kamar ba hankali, kamar magana ɗan ƙwaya. Ka ji magana kamar an sha ƙwaya, kai ta mamaki, wai me yasa ake irin wannan maganganun? Saboda mi? Kamar ƙwaya, kamar ɗan ƙwaya. Ka ji magana, ka ji mutum na magana irin magana ta ƴan ƙwaya, yana dangantawa ga Allah, yana magana irin ta ƴan ƙwaya, yana dangantawa ga manzon Allah. Allah ya kiyaye. Abinda al-Imam Sa'di kenan ko As-Sa'idi yayi bayani akai. Al-Imam Sa'idi, Allah ya ji kansa, ya kawo wata aya da ke cikin suratu As-Saff a wajen fassarar wannan, cewa fassarar idan mutum ya ga Qur'ani ya tabbata, ga sunnan manzon Allah ta tabbata, ya barta ya koma ma wata bid'a, to Allah zai bashi da bid'an nan, ya ƙyale shi da ita, ya gani ta je ta yi mashi abu da za ta yi mashi. Sai malam ya kawo dalili, ya ce kama qala ta'ala: wa iz qala Musa liqaumihi ya qaumi lima tuzunani. Na'am.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني وقد تعلمون أني رسول الله إليكم. فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم، والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Tayyib. Allah tabaraka ta'ala ke cewa wa iz qala Musa, yanda annabi Musa ya ce liqaumihi, ga mutanensa, ya qaumi, ya ku mutane na, lima tuzunani, me yasa kuke cutar da ni? Lima tuzunani, me yasa kuke cutar da ni? Wa qad ta'lamuna, haqiqa kun san, anni rasulullahi ilaikum, ni manzon Allah ne zuwa gare ku. Me yasa? Babu cutar wadda ta kai ga cutar da annabi Muhammadu irin kore mutane daga hadisan manzon Allah. Cutarwa ta ƙarshe, jama'a, shine a hana magana ka tasiri, a hana umarninka tasiri. Yanzu kamar ke zo ke tsare ɗanki ko ɗiyarki, kine mashi wa'azi, wance eh, ki yi kaza, ki ci gaba da cin abinci da hannun dama. Idan za ki shiga bayi, ki tsare yarinya kine mata wa'azi, in za ki shiga bayi ki shiga da ƙafar hagu, idan za ki fito ki fito da ƙafar dama, idan za ki shiga ki ce bismillah, idan za ki fito ki ce kufranak, bayan ki fito ki ce kufranak. Kada ki ashariya, ki biyayya ga iyayenki, ki biyayya ga babanki da mamanki. Ni kenan kina mata tarbiyya, ki tsaye karatun alqur'ani, ki daina wasa da sallah, ki ta kina mata tarbiyya. Kuna jina? Kada ki walakatar na gaba gare ki, kada ki ci amana na ƙasa da ke. Idan ke aure, ki yi biyayya ga mijinki. Wata tana nan kusa da ke tana jinki, sai da ki gama maganar nan gaba ɗaya, ita ce ke abinda uwarki ta gaya maka duk ƙarya ne, ba ruwanki, kake bi. Dan girman Allah, ina so in tambaye ki, ya zaki ga wannan mata? Masoyi yake, masoyi yake, ko maki yake, maki yake? To haka yan Kala Kato suke, su masu suka da su dan gungu, haka suke. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya karantar da al'umma, ya yi musu wa'azi, amma bayan bayanan sun zo sun ce kwata kwata duk abin da ya faɗa babu. Sun ce duk abin da aka ce annabi ya faɗa ƙarya ne, bai faɗa ba.
Kuma haka 'yan bid'a suke, sun aje na manzon Allah, sun ɗauki na wani, amma na manzon Allah yana nan, su ba su ce ba kamar su ‘yan musu suka ba. Ai wannan zamani muna cikin tashin hankali jama'a. Wallahi tallahi addini yana cikin wani garari da al'ummar musulmi. Amma ba abin mamaki ba ne, fitonin ƙarshen zamani ne. A ce mutum ƙur'anin sunna su tabbata a gare shi, mace ta tabbatar da cewa wannan fa shine sunna, amma ta watsar wai saboda al'ada ko wai ita sufanya ce. Yau wai har da mata ma kaga suna rashin kunya, suna zagin manyan malaman sunna. Allah ya sauwaka. Wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi lima tuzunani wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaykum. Yayin da Annabi Musa ya ce ma mutanensa, ya qaumi, ya ku mutane na, lima tuzunani, me yasa kuke cutar da ni? Wa qad ta'lamuna, kuna sanar cewa anni rasulullahi ilaykum, ni manzon Allah zuwa gare ku. Falamma zagu, shine al-shahid, yayin da suka karkace, azaga Allahu qulubahum, sai Allah ya karkata da zukatansu. Falamma zagu azaga Allahu qulubahum, yayin da suka karkace suka kibin Annabi Musa. Wannan ana magana da Yahudawa fa. Yayin da suka karkace suka kibin Annabi Musa alaihi salam, zago kenan, azaga Allahu qulubahum, sai Allah ya karkata da zukatansu. Shikenan, ga Qur'ani, ga sunnan manzon Allah, malaman suna sun koyar, sai ce a ke sai dai hanyar sufaye. Sai Allah ya baki da hanyar sufaye mara, ki je can ki mutu ba sufiya, ki cika da diwani. Amma da la ilaha illallah ki cika da diwani, da baitin diwani. Ah, falamma zagu azaga Allahu qulubahum, yayin da suka karkace sai Allah ya karkata zukatansu, tunda abin suke so kenan. Shine ma'anar nuwallihi ma tawalla, mu bashi da abin da ya zaba. Mutum shi ya ce mace ta ce ita karuwanci take so, sai da ce to ki je ki ta karuwancin, ga ki ga karuwancin, duniya za ta yi maganin ki. Shi sata yake so ya zama ɓarawo ko ɓarauniya, sai a basu da sata. Falamma zagu azaga Allahu qulubahum. Wanda ya ce shi zai zama dan Kala Kato, ya zai zama, sai Allah ya bar shi da kala katance shi ya zama dan tatsi ne. Falamma zagu azaga Allahu qulubahum. Wanda ya ce shi kafirta zai yi, shi ya bar musulunci ko ba ma Allah, shikenan sai Allah ya bar shi a hakan. Ba da ya ga shari'a ba, shi ne da kansa ya ƙi ko to ya tafi ya gani. Falamma zagu azaga Allahu qulubahum. Wallahi wannan shahid da babban malamin mu Sheikh Abdul Nasir Sa'ad ya kawo, shahid ne mai kyau akan wannan aya. Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Daidai yake da falamma zagu azaga Allahu qulubahum. Wallahu la yahdi al-qawm al-fasiqina. Allah bai shirye da mutane fasikai. Kun ga wannan aya, na yi shekaru ina faɗakarwa a kanta. Na yi shekaru ina faɗakarwa a kanta. Wallahu la yahdi al-qawm al-zalimin al-fasiqina. Wallahu la yahdi al-qawm al-fasiqin. Allah bai shirye da mutane fasikai. Allah bai shirye da mutane da suke fasikai. Kaga mutum ya zama gwamna, ya shekara 4 yana gwamna a faɗin jiha gaba ɗaya, abinda duk ya ga dama shi zai. Ɓangaren filaye, ɓangaren gonakai, ɓangaren ƙoramu, ɓangaren dazuzzuka, duk na gwamna ne, abin da ya ga dama shi zai. Amma ya shekara 4 babu abin da ya yi na kirki a cikin wannan fili na jiha. Kuna ganin anya wannan ba Allah da ya ɓata da shi ba? Wallahu la yahdi al-qawma zalimin. Allah baya shirye da mutane azzalumai.
Ba zai shirye da shi akan abin zai amfane shi ba. Makarantun jiha gaba ɗaya ƙarƙashin gwamnati suke, sai abin da ya ce. In ya ga dama ya ce a rufe waccan makaranta, sai a rufe. In ya ga dama ya ce a rushe waccan, sai a rushe. In ya ga dama ya ce a gina, sai a gina. In ya ga dama wannan firamare ce a mace sakandare, sai a mayar. Wannan sakandare ce a mace ta university, sai a mayar. Sakandare ce a mayar da ita firamare, dole a mayar. Amma har ya gama shekara 4 babu abin da zai yi. Hanya kuna ganin wannan babu zalunci tare da shi? Dan haka Allah bai shirye da shi akan abin da daidai ba. Al'umma gaba ɗaya, tun daga mataimakin gwamna, ɗan majalisu, kowa ƙarƙashinsa yake, sarakuna duk ƙarƙashin suke, malamai duk ƙarƙashin suke, amma babu wani abu guda lahiyayye za ka nuna ka ce wanga wani ya yi shi. Anya wurin nan bai nuna cewa azalimi ne wannan mutum? Allah bai shirye da shi ba zuwa ga abin da daidai, saboda lahin da yawa Allah. Idan Allah ya fushi da mutum, sai Allah ya dambala da mutum. Ki hatara, yan uwa musulma, ki hatara. Duk abin da aka ce ba daidai ba ne, ki bashi. In ki yi wasa, sai Allah ya dambala da ki. Falamma zagu azaga Allahu qulubahum wallahu la yahdi al-qawm al-fasiqina. Yayin da suka karkace, sai Allah ya karkata da su. Allah bai shirye da mutane fasikai. To ba shekara 4 ba, shekara 8 ma sai shugaban ƙasa ya yi bai yi wa ƙasa komi ba, ya sauka, sai ya wace washe da hawan jirgin sama. Shekara 8 shugaban, kana shugaban ƙasa, duk ƙasar gaba ɗaya taka ce, sai abin da ka ga dama a ƙasar. Amma mutum shekara 8, ɗan ƙasa na kuka, ɗan ƙasa na kuka. Wa'innan abubuwa alama ce ta Allah ya yi fushi da mutum, sai ya rabu da shi. Allah ba zai shiryar da shi zuwa ga abin zai amfane shi ba, ya amfani al'umma, saboda Allah yana son ya gama a ƙasƙance, ana zagi, ana la'anta. Falamma zagu azaga Allahu qulubahum wallahu la yahdi al-qawm al-fasiqin. Yayin zuwa karkace, sai Allah ya karkata su. Dan haka ya ku yan uwa musulmi, musamman ku iyaye mata, ku daure ku koma islamiyya, ku koyi ilimin addinin musulunci. Aƙalla ko da dai fassarar daga sabbi zuwa nasu na Qur'ani ki sani, ki fahimta. Aƙalla arba'una annawawi, arba'una hadisi, ki san ma'anar shi. Don Allah ya uwa, kina da aiki a gabanki. Arba'una hadisi ki san ma'anarsa, ko da baki haddace ba. Ki san farillon sallah, ki san alwala, ki san yadda ake sallah, ki san yadda ake azumi, ki san hukunce hukuncen tsarki, ki san yadda ake wankan gawa, ki san abubuwan da ya kamata ki ɗora ƴaƴanki idan kin haifa a kai, in mace in namiji, ki san wa'annan abubuwa. Ku shiga islamiyya, saboda kada ku zo Allah ya fushi da ku, ya rabu da ku da dubara. Halin da ake ciki a yanzu kan shi ana abin da shayi tarbiyya, abu ya ɓaci, abu ya ɓaci. Kaga yaro kashe mutum gare shi ba komai ba ne. Kashe mutum fa, ko kashe kadangare, abin tsoro ne, abin fargaba ne. Ko kashe maciji, bayan ka buge shi gashi nan ya mutu, in ka yi tunani da fa yana da rai ne ka kashe shi, kai ma ka tuna mutuwa za ka yi, kana jin wani abu, balantana mutum ɗan uwanka yana wayo wayo wayo, ka kama ka kashe. Rashin imani yayi rashin imani. Kuma duk ana samun irin wa'innan matsaloli galiban daga mata. Mata ba su tarbiyyar ƴaƴansu, ƴan kaɗan ɗin masu tarbiyya an rinjaye su. Ki haihuwa, ki yi tarbiyya, ki yi tarbiyya, ki yi tarbiyya, yana hita ya je makarantar firamare ya dawo make firgitacce. Ki yi tarbiyya, ki yi tarbiyya, da ta je firamare ta haɗu da miyagun abokai, yarinya ta dawo maki firgitatta. Ke wani lokaci wallahi har makarantar islamiyya, wannan islamiyya, yarinya ki tana iya haɗuwa da bara gurbi a islamiyya ta ɓata ta ba tare da ke sani ba. Shi malamin islamiyya ɗin ya san gaibu ne?
Ya san abin da ke cikin zukatan ƴaƴan da ake kawo mashi? To me magani? Bibiya da ke ga ƙyas take kawo ta wajen malam. Yarinyar na ga ta canza wasu halaye. Ki bi malaman ki ta bi, na ga ta canza wasu halaye. Ai ta bibiya har a gano su waye abokanta. Falamma zagu azaga Allahu qulubahum. Yayin da suka karkace, sai Allah ya karkata zukatansu. Wallahu la yahdi alqawm fasiqin. Allah bai shaida mutane fasikai. Malama ya kawo wata aya a shahid akan fasarar nuwallihi ma tawalla a cikin suratul an'am. Allah ce wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi. Na'am.
ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة ونذرهم في طغيانهم يعمهون.
Na'am. Malam ya kawo wani shahid akan wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda. Duk wanda ya saba ma wannan manzon bayan shari'a ta bayyana a gare shi, ba wai jahili ba ne, ba wai ba kauye ba ne ko ba kauya, a'a, tana sane abun nan, wannan shine sunna, amma tana ganin idan ta tabbi shi za a ce ita ya izala ce. Ita ko gidan sufaye ne, amma ta san wannan dai shine abin da annabi ya zo da shi, kuma ta bari. Sai mu jibanta mata da abin ta take so kawai ta tafi ta karasa da shi, ta gani in zai mata amfani. Sai malam ya kawo misali, sai ai Allah ma ya faɗa banda wacce buya ta Annabi Musa, falamma zagu azaga Allahu qulubahum. Sai Allah ce wa nuqallibu afidatahum wa absarahum, za mu canza, mu juyar da zukatansu, wa absarahum, da ganin su, mahangarsu, abin tunaninsu, kama lan yuminu bihi, kamar yadda ba su yi iman da shi ba, shi Qur'anin, awwala marra, a farko. Wa nazarhum, ba su fi tughyanihim ya'mahun, a cikin duguya su, a cikin girman kansu da dagawa, suna bagauniya a cikin duhu. Wannan ayoyi da aya take suratul nisa'i, surar mata, da wannan aya take suratul saffi, da take suratul an'am ɗin nan, sun nuna mana Allah yana fushi da mutum wanda ya zaɓi ɓata, Allah ya ɓata da shi kawai. Allah yana fushi da mutum, duk wanda ya zaɓi ɓata sai Allah ya ɓata da shi kawai. Idan kuma ka zaɓi shirya fa, sai Allah ya shirya da mutum. Al-imamu As-Sa'idi, Allah ya ji kansa, ya ce wa yadullu mafahumuha, abin da waccan aya ta suratul nisa'i ta 150 da biyar take nunawa, ya ce abin fahimta shine abin za a fahimta a ciki shine, Allah ya ji kammala, ya ce wa mafahumuha an ala anna man lam yushaqiqir rasula, cewa duk wanda bai saba ma wannan manzon ba, wa yatabi sabil mu'min, kuma ya bi tafarkin mu'minai, ya yadda da Qur'ani, ya yadda da sunna, ta yadda da Qur'ani, ta yadda da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ta yadda, sannan kuma ta bi tafarkin mu'minai, abin da aka rubuta a zamanin sahabbai na Qur'ani da hadisi da zamanin tabi'ai, ta bauta biye ta bi, ta tsaya a kai. Bi an kana qasduhu, sai zan manufarta ko manufar shi wajhallahi, huskar Allah, wajhullahi shine huskar Allah, yana neman yarda Allah, wa tiba'u rasulihi, da bin manzansa, wa luzumi jama'atil muslimin, da kuma lizimtar jama'an musulmai. Thumma sadara minhu min adh-dhunubi, Sai gashi zunubi ya ɗan bijiro mashi, awil hammi biha, ko kuma yayi niyyar yin zunubin. Mace ce ta gari, tana son sunnar Annabi Muhammad, tana son Qur'ani, makaranci ce Qur'ani ce, tana son Qur'ani, tana son fasarar Qur'ani, tana son hadisan manzon Allah, kuma ta yadda, kuma ita bata yadda wata ɗariƙa ba, bata yadda da wani sufanci ba, balantana shi'anci, balantana ta tsinanci ko ƙalaƙatanci. Ita musulma ce tsallata, abin da Ƙur'ani ya zo da shi shi take so, abin da hadisan manzo suka shi take so, abin da yake rubuce a cikin littafin musulunci tatacce mai inganci shi take nema, kuma abin da ta yarda da shi kenan. Duk wani sufanci da ɗariƙanci ba ruwanta da shi. Shi an ci ƙala ƙataci ɗan tatsini duk ba ruwanta da su. Ita musulma ce mai bin Ƙur'ani da sunnan manzon Allah. Kwatsam sai ta samu jarabawa, sai ta aikata wani aiki na laifi, ko kuma zuciyarta tana su tana son ta yi wannan laifin. Kun gane bambanci? Yace ma huwa min muqtadayatin nufus, ya ce abubuwan da galiban shine rayuka suke hukuntawa, son zuciya, wa ghalabatil tatiba, da ainihin rinjaya ɗabi'o'i da halaye. Fa inna Allaha la yuwallihi nafsahu wa shaytanahu. To a nan Allah ba zai bar shi da dabararsa ba. Allah ba zai bar shi da dabararsa ba. Allah ba zai bata da dabararta ba. Allah ba zai tura ta akan abin da zuciyarta ta ce tana so ba a yanzu. In namiji ne, Allah ba zai bar shi da zuciyarsa ba, da abin da yake so ba. Allah ba zai bari ba. Allah ba zai bari ba. Dama mutum ne kirki ce, ita Ahlus sunna ce, ita tsagaron tsabagin musulma ce, ba ruwanta da ɗariƙa, ba ruwanta da wani shi'anci ko ta tsinanci, ba ruwanta da shi. Ita abin da ya tabbata ga Qur'ani da sunnar Annabi Muhammad shine nata. Abin da za a iya karanta a cikin littafin musulunci a fasara ingantacce shine nata. Amma sai gashi ta samu karkata, ta samu karkata, ta ce ita ta zama mawaƙiya, ita mawaƙiya take son ta zama, ko shi mawaƙi yake son ya zama, ko kuma tana son ta ɗan fara sata, ko ita tana son mata ne koyi karuwanci ma kawai. Amma ita Ahlus sunna ce, ba ruwanta da wata ɗariƙa. Ta yarda da Allah, ta yarda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma ita yanzu ga ta idan so ta kai ɗan fara karuwanci, ta ji ana samun kuɗi a wajen karuwanci. To irin wannan matar Allah ba zai bata da halitta ba. Da yawa ko da an fara, Allah na dawo da ita akan hanya, shirye da ita. Saboda yanzu menene? Ko shedanci nan da mugun son rai na zuciya. Ku fahimci wannan magana da kyau. Akwai bambanci tsakanin wanda ya ga shiriya da gangan ya bata, ya zaɓi bata, da wanda tana akan bata amma rinjayar zuciya ta jata ko abokai suka jata. To sai Allah ya shiga cikin lamarinta, sai ya dawo da ita akan hanya. Ina ganin cikon wannan bayani sai mu haƙura zuwa gobe, amma dai ku fahimta, lallai lallai kada ki kuskura ki bar sunnar Annabi Muhammadu, ki bar Qur'ani, ki koma wani ɗariƙar banza, abin da sai bayan shekara 1150 aka haifi wanda ya zo da wannan ɗariƙa. Al'ummar musulmi suna yin addinin musulunci gangariya har shekara 1000 da hijirar manzon Allah, sannan da wani abu sannan aka haifi wanga mutum. Dole sai mun bi shi.
Idan muka tsaya, waɗancan musulmi ba musulunci suka yi ba. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.